Candle range theory, wato CRT, wani powerful trading method ne mai matuƙar sauƙi da kuma muhimmanci, amma kuma still wasu traders ɗin are making it very very complicated. Wannan shi yasa a wannan bidiyon, insha Allah, zan yi bayani dalla-dalla akan candle range theory. Zan yi muku bayanin yadda za ka yi approaching ɗinsa, sannan zan yi bayani akan yadda ake identifying ɗinsa da kuma hanyar da za ka bi kai trading ɗin candle range theory ba tare da ka yi complicating ɗin kanka ba. Saboda haka, idan wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu, kada ka manta da ka danna mana alamar nan ta ƙasa, wato subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan yana da muhimmanci sosai da sosai. Sannan kada ku manta da ku yi liking ɗin wannan bidiyon. Idan ka yi liking ɗin wannan bidiyon, hakan zai saka YouTube ta ƙara recommending ɗin wannan bidiyon ga mutane da yawa domin su ma su amfana. Sannan ku duba comment section ɗin wannan bidiyon, ka yi comment da CRT. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin wannan bidiyon. So guys, na san in dai har kana wannan online space ɗin, to tabbas na san ka taɓa jin bayani akan CRT, wato candle range theory, sai dai kuma mutane da yawa suna yin complicating ɗin shi. Wannan shine dalilin da ya saka da yawan mutane ba sa yin amfani da shi. So kafin mu je ga dangane cikin wannan bidiyon, abin da nake so ku sani shine CRT ba wai wani strategy bane mai zaman kanshi. No, kawai concept ne wanda zaka iya adding ɗin shi a cikin trading strategy ɗinka. Ba wai lallai sai ka ƙware akan ICT ba sannan zaka zo ka yi amfani da candle range theory strategy. No, duk baya buƙatar wannan. Abin da kawai kake buƙata shine kai mastering ɗin shi kuma ka san yadda yake yin aiki. Wannan insha Allah a cikin wannan bidiyon I will guide you through. So da farko ma, menene CRT? Kamar yadda kuka ji daga definition ɗin, daga full meaning ɗin CRT, wato candle range theory, concept ne da ake yin focusing akan candle guda ɗaya. Yanzu wannan candle ɗin da kuke gani akan screen yanzu, ku ɗauke shi a matsayin bullish candle. Wannan candle ɗin ya buɗe ne daga daidai nan wajejen, sannan kuma ya kulle ne daga daidai nan wajejen. Na san kowa ya san wannan. Sannan wannan shine highest point da wannan candle ɗin ya je, sannan kuma wannan shine lowest point da wannan candle ɗin ya je kafin ya zo ya fara tafiya sama. So a cikin wannan financial market ɗin, kowane candle yana representing ɗin range ne. Yanzu misali a ce wannan candle ɗin da kuke gani, kowane candle a haka yake forming. Yana farawa ne da accumulation, sannan idan wannan candle ɗin bullish candle ne, zai yi manipulation zuwa ƙasa, sannan kuma candle ɗin zai yi distribution zuwa sama, sannan kuma zai ɗan dawo zuwa ƙasa, sannan kuma sai candle ɗin nan ya zo ya kulle. Kowane candle da kuke gani a haka yake. So concept ɗin CRT concept da take focusing akan candle kaɗai, candle guda ɗaya kaɗai, saboda kowane candle range ne. Kowane candle guda ɗaya da kuke gani trading range ne. Misali yanzu wannan candle ɗin guda ɗaya ne yanzu a daidai nan, wannan candle ne guda ɗaya. So idan da zaka fasa wannan candle ɗin ka je zuwa lower time frame, to zaka samu wannan candle ɗin yayi creating maka trading range, wanda a jikin wannan candle ɗin idan waɗanda suke trading based on wannan time frame ɗin, zaka samu sun samu trading opportunity da yawa wanda sun yi trading a cikin shi. So kun ga kenan kowane candle yana representing ɗin trading range ne, ya danganta da kowane kalan period ne. Yanzu idan kuka kalli wannan illustration ɗin da yake nan wajejen, idan kuka duba, candle ɗin nan ya fara ne daga daidai nan wajejen ku, sannan kuma candle ɗin yayo ƙasa haka. Bayan yayi ƙasa, candle ɗin ya tafi higher high, higher low, higher high, higher low. Kun ga kenan kasuwan uptrend ne, saboda dama wannan candle ɗin ai me wannan candle ɗin dama green candle ne. So abin da nake so ku gani a nan wajejen shine, idan kuka duba, candle ɗin yayi making ɗin wasu turning point. Menene turning point? Wannan wajejen da candle ɗin ya fara tafiya sama, idan kuka duba, wannan shine turning point ɗin da ya bari a nan. Sannan a nan ma kuma candle ɗin ya sake barin wani turning point. To menene a muhimmancin wannan turning point ɗin? Wannan yana mana representing cewa nan wajejen liquidity level ne. Kamar yadda kuke gani, abin da yake mana indicating a nan shine wannan shine lowest point da wannan candle ɗin ya je, na kuma wani kalan time frame ne kafin candle ɗin ya fara tafiya sama. Sannan kuma wannan shine highest point da wannan candle ɗin ya je a wannan period of time ɗin, ya danganta da koma na wani kalar time frame ne. Wannan shine highest point ɗin da wannan candle ɗin ya je. Saboda haka liquidity ɗin wannan candle ɗin yana zaune a nan wajejen, sannan kuma liquidity ɗin wannan candle ɗin yana zaune a daidai nan wajejen. Ya danganta da koma na wani kalan time frame ne. It can be daily har zuwa candle ɗin 1 minute. In dai har zaka iya zuwa lower time frame kaga candle ɗin 1 minute, zaka samu shi ma yayi creating ɗin wannan trading range ɗin ne. So kamar yadda kuke gani, ka ɗauka wannan candle ɗin candle ne na daily candle ne, ka ɗauke shi a matsayin one day candle. Kasuwa ta yi making ɗin wannan candle ɗin a kwana ɗaya. So kun ga kenan wannan shine abin da ya faru a wannan kwanakin, a wannan kwana ɗayan, a wannan 24 hours ɗin. Kasuwan ta yi creating mana something like this, bi ma'ana kasuwan ta yi uptrend ne. So yanzu kai da kake yin trading based on previous day liquidity da kuma previous day high liquidity da kuma previous day low liquidity, a nan wajejen definitely na san zaka ce wannan shine previous day high liquidity, ko ma'ana PDH, sannan kuma wannan shine previous day low liquidity. So menene abin da zaka idan ya kasance ka je lower time frame, sannan kuma kasuwa ta yi sweeping maka wannan liquidity din? Misali, ta fara da sweeping din Previous day high liquidity. A wannan ranar zaka nemi selling opportunity ne, ko ba haka ba? Zaka yi targeting din previous day liquidity. So kamar haka yake candle range theory. Kawai bambancin candle range theory da kuma wanda yake trading previous day high liquidity, previous day liquidity, shi wanda yake trading candle range theory baya buƙatar sai ya je zuwa wani lower time frame domin ya ga abin da kasuwa ta yi creating. No, immediately a wannan higher time frame din zai san menene abin da ya kamata, wanda zan yi taking ɗinku step by step a cikin wannan bidiyon kamar yadda kuke gani. So kamar yadda na faɗa muku, kowane candle da kuka gani a wannan financial market ɗin, kowane candle na kowane kalan time frame ne, wannan candle ɗin range ne. Sannan kuma high ɗin wannan candle ɗin, saman wannan candle ɗin, muna kiran shi da suna candle range high, wato CRH, kamar yadda kuke gani. Sannan low ɗin wannan candle ɗin muna kiran shi da suna candle range low, kamar yadda kuke gani. So abin da muke yin focusing akai shine, bayan kasuwa ta bamu candle kamar haka a higher time frame, wanda zan nuna muku a gaba, za mu jira ne mu ga kuma next candle idan ya zo menene abin da zai fara. Shin zai fara da sweeping ɗin liquidity ɗin da yake nan wajejen ne, ko kuma zai fara da sweeping ɗin liquidity ɗin da yake nan wajejen? Duk abin da market ta yi, we are ready for that, and kuma za mu ɗauki next step ɗin abin da ya kamata a ce mun yi. So kamar yadda kuke gani, wannan shine idea ɗin da yake candle range theory gabaki ɗaya. Kana buƙatar candle guda uku. Waɗannan candle guda uku su ne abin da suke da defining ɗin CRT, wato candle range theory. Wannan shine abin da ya kamata a ce ka fahimta. Abu na farko shine wannan candle ɗin, wannan candle ɗin da kasuwa ta fara yin forming, candle na farko ɗin nan shine abin da yake ba mu range ɗin. Wannan candle ɗin da kuke gani, na faɗa muku kowane candle da yake wannan market ɗin range ne. Saboda haka wannan candle ɗin da kuke gani shine candle ɗin da ya ba mu range a nan wajejen. Saboda haka za mu jira mu gani candle na gaba. So kuma candle na biyu, abin da muke buƙata shine ya kasance yayi sweeping ɗin high ɗin wannan candle ɗin da ya mana creating ɗin range ɗin, ko kuma yayi sweeping ɗin low ɗin da wannan candle ɗin da ya mana creating ɗin range ɗin. Idan ku duba, ai wannan saman wannan candle ɗin muka yi marking, muka ce candle range high da kuma candle range low. To abin da muke buƙata shine mu samu candle na biyu, wannan candle na biyun ya kasance yayi sweeping, ko dai ya kasance yayi sweeping ɗin candle range high, ko kuma ya kasance yayi sweeping ɗin candle range low. Yana yin sweeping ɗin su kuma candle na gaba, wato wannan candle ɗin kenan, a nan ne inda muke tabbatar da cewa continuation zai faru. Sannan kuma a nan ne inda zamu nemi trade mu. So kun ga kenan menene abin da zai mana validating ɗin shiga trade based on candle range theory? Candle ne guda biyu: wannan candle ɗin da zai ba mu range da kuma candle ɗin da zai mana sweeping da kuke gani. Shi kuma wannan candle ɗin shine candle ɗin da zamu yi trading, bi ma'ana zamu je lower time frame mu gani. So kun ga menene a nan wajen? Definitely a higher time frame mun san abin da ya kamata mu, mun san abin da kasuwa za ta yi creating, rather than sai ka je zuwa wani lower time frame sannan za a gani wani irin sweep aka samu, wanda duk wannan complicating ne. ICT ya kawo sauƙin abubuwa. So yadda kuke gani, ta yaya za ka yi validating ɗin candle range theory? Menene abin da muke buƙata? Idan kuka duba a baya, mene bayani akai? Na ce candle na gaba ku tabbatar da cewa wannan candle ɗin yayi sweep ne. Idan ku duba, wannan shine candle ɗin da ya bamu range ko shine candle range high da kuma candle range low. To idan ya kasance candle na gaba da ya zo sai ya kasance breaking ya, ba wai sweeping ya ba, bai sweeping liquidity ɗin ba, ya kasance breaking ya kamar haka, so gabaki ɗaya ma idea ɗin candle range theory babu ita a daidai nan wajejen. Amma kuma idan ya kasance candle na gaba yayi sweeping, to muna da shi. So yanzu a nan wajejen kasance kanka irin wannan situation din, abin da zaka yi shine sai ka matsar da candle range theory ɗinka zuwa nan, sannan kaga kuma a gaba menene zai faru. Idan a gaba ma aka sake yin breaking, to baka da candle range theory har sai wannan candle ɗin ya kasance sweeping ɗin shi aka yi, sannan a nan ne kake da damar da zaka iya neman trading opportunity. Wannan shine abin da muke nufi. So menene abin da zaka yi a nan? Bayan kasuwa ta mana creating ɗin candle na farko wanda zamu yi defining ɗin shi a matsayin range, candle na gaba ya kasance yayi mana sweeping. Bayan yayi mana sweeping, ta yaya zamu shiga wannan trade ɗin? Like ta yaya zamu fara shirye-shiryen shiga trade? Kamar yadda kuke gani, da yawan traders suna cewa za su shiga trade kai tsaye immediately wannan candle din yana gama yin forming, mutum zai zo ya shiga trade din shi a daidai nan wajejen kamar yadda kuke gani. Sannan kuma zai targeting din low din da yake nan, tunda kasuwa ta ɗauki liquidity din da yake nan, definitely market za ta yi targeting din liquidity, saboda kasuwa tana moving ne based on liquidity levels kamar yadda kuke gani. So amma dai hakan ba laifi bane ba, sai dai kuma hakan gaskiya baka yi entry conservative entry ba, saboda komai zai iya faruwa. Market is an uncertain environment. So a nan wajejen a shawarce ka je zuwa lower time frame, sannan kuma ka samu entry confirmation mai kyau, ka samu fair value gap ko order block, sannan kuma ka makala trade ɗin ka, rather than a ce za ka yi direct entry a wannan higher time frame ɗin. Ina ta magana akan higher time frame, ina ta magana akan higher time frame. Da wani time frame ya kamata a ce ka yi amfani wajen trading based on candle range theory? Zan yi muku bayanin shi a gaba. Abu na farko da ya kamata ka fara duba a nan wajejen shine da wani ta yaya ne zaka fara trading candle range theory? Like idan ka zo ka samu kasuwa tana tafiya a haka, ta yaya ne, menene mataki na farko da zaka fara ɗauka a wannan higher time frame ɗin da kake? So abu na farko da zaka fara dubawa shine ka san direction ɗin kasuwa. Misali, shin kasuwa tana tafiya uptrend ne ko tana tafiya downtrend ne? Clearly a nan wajen idan ku duba, kasuwar nan tana tafiya uptrend ne ko? Saboda haka sai ka zo kai marking ɗin High ɗin wannan candle ɗin na ƙarshe, sannan ka zo ka yi marking ɗin low ɗin shi. Bayan ka yi marking, sai mu jira candle na gaba. Definitely a nan zai zo ko? Saboda candle na gaba yana yi mana sweeping ɗin wannan level ɗin da kuke gani. In ya kasance ya mana sweeping, to za mu yi targeting ɗin liquidity ɗin da yake zaune a daidai ƙasan wannan candle ɗin, sannan kuma za mu fara neman selling opportunity ne. Amma kuma menene abin da ya faru idan har muka ce za mu yi following ɗin wannan procedures ɗin? Yanzu misali a ce mu ɗauki wannan candle ɗin for instance haka. Bayan mun ɗauki wannan candle ɗin yanzu haka, sai ya kasance candle na gaba da ya zo ya yi mana sweeping ɗin shi. Bayan wannan candle ɗin ya yi mana sweeping ɗin shi, kun ga kenan ina ne inda za mu yi targeting? Za mu yi targeting ɗin wannan level ɗin da yake nan wajejen, bi ma'ana za mu yi targeting ɗin CRL kenan, candle range low. So menene abin da ya fara na? Idan ku duba, mun yi trading against the trend, domin clearly kasuwan tana uptrend ne. Mu kuma anan mun nemi me? Mun nemi selling opportunity ne, bi ma'ana za mu yi selling ɗin wannan market ɗin, wanda hakan kuskure ne ka ce za ka yi trading against a trend, although ana iya yi, sai dai kuma gaskiyar magana, to me, bana baka shawara a matsayin ka na beginner ka ce za ka yi trading. To ta yaya ne za ka yi approaching ɗin candle range theory? Abin da za ka yi anan shine normal, clearly kai defining ɗin last trend ɗinka. Idan ku duba, kasuwan ta taho ne high, low, high, low, sannan kuma high. Kun ga kenan wannan shine trend na ƙarshe da wannan market ɗin ta yi creating daga nan wajejen zuwa nan wajejen. So abin da zaka yi shine zaka jira kasuwan ta fara maka retracing. Normal kun san da cewa kasuwan ba ci gaba da tafiya za ta yi haka ba, za ta fara retracing ko? Saboda haka sai ka jira market ɗin ta fara retracing. Tana fara, misali yanzu daga nan wajejen, sai kasuwan ta yi creating ɗin red candle ko? Kun ga red candle zai kasance shi kuma ƙasa zai ko ta mana creating ɗin red candle. Tana yin creating ɗin red candle, ka san da cewa kasuwa ta fara retracing. Saboda haka za mu fara da wannan candle ɗin. Idan kasuwa red candle ta yi creating, menene abin da zai faru? Definitely ka san da cewa candle na gaba zai yi haka ne. Candle na gaba zai fara ne daga daidai nan wajejen. Saboda candle na gaba yana kasancewa yayi sweeping ɗin candle range low ɗinka. Saboda haka za mu yi targeting ɗin wannan high ɗin. Kuma kenan mun yi trading, sannan kuma mun yi trading ɗin candle range theory, sannan kuma it is not against a trend. So let me show you clearly. Wannan shine abin da nake nufi. Idan ku duba daga nan, ba wai za mu yi trading ne like this ba. Kamar yadda kuke gani, za mu jira kasuwa ta fara retracing daga kan candle na farko, opposite candle da kasuwa ta fara bamu. Za mu zo mu marking ɗin candle range theory ɗin mu. Idan ku duba a nan wajejen, yanzu ba mu da candle range theory. Menene abin da yasa? Saboda candle din breaking ne. Saboda haka za mu je zuwa candle na gaba. Idan ku duba a nan ma ba mu da candle range theory low, saboda me? An samu break ne, bi ma'ana liquidity continuation. Sai mu zo mu marking din candle din mu na gaba. Candle na gaba idan ya zo, in kuka duba wannan candle din da ya zo, menene abin da ya candle din? Gashi yayi completing haka, sannan kuma menene abin da ya faru? Yayi sweeping din liquidity ne. Saboda haka za mu zo mu target din liquidity din da yake nan wajejen, wato candle range high din mu, kamar yadda kuke gani. Rather than a ce za mu yi trading din opposite, za mu yi trading din opposite, kun ga me? Mun yi trading din trend continuation ne, kamar yadda kuke gani yanzu. Saboda haka abin da nake so ku sani shine idan kasuwa tana uptrend, to ka tabbatar da cewa kai ma zaka nemi buy ne, kada ka ce zaka nemi sell in dai zaka yi trading based on candle range theory ne. So ina ta magana akan higher time frame da kuma lower time frame. Waɗannan su ne waɗannan shi wannan shine the best time frame da zaka yi amfani da shi idan har zaka yi trading candle range theory. Ka ɗauki higher time frame ɗinka a matsayin 1 hour time frame, ka je 1 hour ka yi defining ɗin candle range ɗinka, sannan kuma ka jira a yi maka sweeping ɗin liquidity level ɗinka. Sannan for entry ɗinka za ka yi amfani da 5 minutes ko kuma ka yi amfani da 3 minutes. Akwai wanda zai baka wani alignment ɗin daban su, amma dai ni, to me personally, wannan shine abin da nake yin amfani da shi wajen shiga trade based on candle range theory. Wannan shine abin da nake so ka ɗauki wannan a matsayin 1 hour time frame ɗinka for instance yanzu haka a nan wajejen. Sannan kuma kasuwan tana uptrend ne normally, sannan kuma me? Sai kasuwan ya kasance a nan. Wannan shine candle ɗinmu da ya ɗan yi retracement, sannan an samu an yi sweeping ɗin liquidity ɗin, bi ma'ana an yi sweeping ɗin candle range low. So menene abin da zamu yi targeting? Zamu yi targeting ɗin candle range high kenan, kamar yadda kuke gani, ma'ana zamu yi targeting ɗin turning point ɗin da yake nan wajejen. Saboda haka definitely bayan kasuwa ta gama creating wannan candle ɗin, abin da zaka yi shine ka je zuwa lower time frame ɗinka, wanda wannan lower time frame ɗin zai iya kasancewa 5 minutes ko kuma 3 minutes, duk inda kaga kasuwa ka fi samun clarity da ita, although ka fara duba 5 minutes kafin ka je 3 minutes. So a nan wajen menene abin da zamu yi? Don ku duba, wannan shine candle na ƙarshe da ya wannan sweep din. Wannan shine candle din mu da ya fara. Saboda haka zamu jira kasuwa ta fara tafiya sama ne. Definitely kasuwa tana dan fara yin movement. A nan zamu iya samun wani abu, zai iya kasancewa order block, zai iya kasancewa fair value gap. Duk abin da muka samu za mu yi trading da shi ne kai tsaye, saboda me? Muna neman internal range liquidity ne, bi ma'ana kasuwa ta yi mana creating din internal range liquidity, and this is what I am talking about. Kamar yadda kuke gani a nan, bayan kasuwan ta fara tafiya, idan ku duba a nan ma kasuwan ta yi mana creating din wannan order block din. Bayan wannan order block din kuma, idan ku duba, ga wani fair value gap na. Saboda haka sai mu jira kasuwa ta yi mana respecting wannan fair value gap din, sannan kuma mu yi executing na trade din mu. So I believe yanzu each and every one of you kai grasping, sannan kuma Ka san me ake nufi da candle range theory da kuma yadda ake trading din shi based on illustration. So kafin mu je zuwa real chart, bari in yi muku bayani akan common mistake da beginner traders suke wajen trading din candle range theory. Mistake na farko shine ya kasance zaka trading candle range theory a lokacin da kasuwa ba ta uptrend kuma ba ta downtrend, bi ma'ana kasuwa tana consolidation. Idan ba ku manta ba, na ce muku kai trading din candle range theory based on trend na kasuwa. Misali, idan kasuwa tana uptrend, to kai targeting din buy; idan kasuwa tana downtrend, to kai targeting din sell. So idan ka duba a nan wajejen, za ku ga cewa duk da cewa an samu sweep a nan wajejen, amma kuma kasuwan ta yi sama. A nan ma in kuka duba, an samu sweep, amma kuma kasuwan ta yi ƙasa. Saboda me? Saboda babu wani clear trend a wannan illustration din da kuke gani yanzu haka. Kuskure na gaba kuma shine gaggawa. Misali, yanzu kawai kana ganin kasuwa ta yi creating da range, kafin wannan candle din da zai mana sweep ya gama yin forming, kafin a ce ya gama yin wannan forming din, ka tabbatar da cewa ya yi sweeping din, a'a, kawai sai ka zo kai tsaye ka executing din trade ɗinka. Wannan kuskure ne, domin baka san me zai faru a gaba ba. Zai iya kasancewa wannan candle din ya kasance ba sweep ya ba, wannan candle din ya ƙare a break. Abu na gaba kuma shine ka ce za ka yi trading candle range theory idan ana news. Wannan ma kuskure ne, kada ka yi ƙoƙarin yin haka. Saboda haka bari mu je cikin chart in nuna muku yadda za ka yi amfani da candle range theory a cikin chart. Okay guys, so ku kalli wannan chart ɗin clearly. Idan kuka duba yanzu, normal kasuwan nan tana uptrend ne, domin kasuwa ta yi breaking ɗin wannan level ɗin, bi ma'ana mun samu change of character. But let's analyze this market carefully. Kamar yadda kuke gani, market ɗin ta taho daga nan wajejen. A nan mun samu valid break of structure, as you can see. Bayan samun valid break of structure a daidai wannan level ɗin, kasuwan ta sake ɗaukar inducement. Bayan ɗaukar inducement a nan wajejen, kun ga kasuwan ta yi failing ta yi breaking ɗin wannan level ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan kuma kasuwan tana targeting ɗin wannan high ɗin ne kamar yadda kuke gani. So kun ga yanzu clearly a nan wajejen har yanzu kasuwan tana uptrend ne, domin definitely mun san da cewar wannan order block ɗin zai iya sawa kasuwan nan ta dawo, sannan kuma ta zo ta bamu valid break of structure a daidai wannan level ɗin kamar yadda kuke gani. Nan shine zai kasance next valid break of structure ɗinmu. Amma kuma idan kasuwa ta yi breaking ɗin wannan high ɗin, menene abin da ya nuna mana? Kasuwan ta koma zuwa uptrend kamar yadda kuke gani. Yanzu idan kuka duba a nan wajejen, kasuwan ta koma uptrend kamar yadda kuke gani. Sannan ina ne zai kasance mana next inducement? Kamar yadda kuke gani, wannan shine zai kasance mana next inducement. Sai dai abin da nake so ku sani shine, domin trading candle range theory baka buƙatar wani inducement. Abin da kawai kake buƙata shine ka san direction na kasuwa. So yanzu a nan abin da kasuwa ta yi mana showcasing, market is clearly uptrend kamar yadda kuke gani yanzu. So a nan wajejen menene abin da za mu yi? A nan wajejen in kuka duba, kasuwan tunda ya kasance tana uptrend ne, ba za mu zo mu fara marking ɗin wannan candle ɗin ba. Yanzu misali a ce, take this candle as an example. In muka zo muka yi marking ɗin wannan candle ɗin, tunda ya kasance green candle ne, definitely candle na gaba zai fara fitowa ne daga daidai nan wajejen kamar haka, sannan kuma sama ne zai fara yi. Na faɗa muku kowane candle yana farawa ne misali. To kamar yadda kuke gani yanzu a nan, in kuka duba, wannan green candle ne, ko ba haka ba? Kasuwan tana uptrend ne, sannan kuma wannan green candle ne. Saboda haka idan kasuwa ta mana showcasing ɗin CRT a nan, ba za mu yi trading ɗin shi ba. Menene abin da ya sa ba za mu yi trading ɗin CRT a nan wajejen ba? Saboda ai kasuwan tana uptrend ne, sannan kuma idan muka yi trading CRT a nan, mun yi trading against a trend, ko ba haka ba? So menene abin da za mu jira a daidai nan level ɗin? Abin da za mu jira shine za mu jira kasuwa ta fara yi mana retracing, like kasuwa ta fara creating ɗin red candle kamar yadda kuke gani yanzu a nan ma ba ruwanmu da CRT kamar yadda kuke gani. So amma me in ka duba tun daga wannan red candle ɗin na kasuwa ta create, idan ka duba yanzu gashi nan daga nan wajejen, yauwa, this is perfect example that I want to show you guys. Idan ku duba yanzu a nan wajejen, za ku ga cewar me, ai kasuwan kuka duba wannan candle ɗin ai ya bada perfect CRT, ko ba haka ba? To amma menene abin da yasa wannan candle ɗin bai holding ba? Saboda me? Saboda kai gabaki ɗaya trading ɗin CRT, in dai har bai yi aligning da trend ɗin kasuwa ba, it is very very risky. So amma definitely bayan market ta yi mana creating ɗin candle kamar haka, idan ku duba ta yi creating something like this. Saboda haka za mu jira mu ga candle na gaba menene abin da zai yi. Idan candle na gaba yayi sweeping mana CRL, za mu yi trading ɗin shi. An samu inside bar candle, ba ruwan mu da shi. So idan ku duba yanzu, menene abin da ya faru a nan wajejen? Idan ku duba yanzu, candle na gaba da ya zo breaking ne. Saboda haka yanzu za mu dawo zuwa kan wannan candle ɗin ne, mu ce za mu nemi CRT ɗinmu kamar yadda kuke gani. Muna so mu ga candle na gaba yayi sweeping. So idan ku duba candle na gaba, menene abin da ya faru? Candle na gaba yayi sweeping ne kamar yadda kuke gani. Saboda haka tunda candle na gaba yayi sweeping, mun san da cewa yanzu mun samu valid candle range theory, mun samu valid CRT, mun samu range kamar yadda kuke gani, ga range ɗinmu. Sannan kuma wannan shine candle ɗin da ya bamu sweep. Yanzu kuma za mu yi targeting ɗin continuation ne. Na faɗa muku, so normally akwai waɗanda suke fara trading, mutum normal zai fara targeting, zai shiga trade ɗin shi ne So for instance, daga daidai wannan level ɗin kamar haka, ko kuma daga 50% ɗin wannan candle ɗin. Sannan kuma mutum zai yi targeting ɗin candle range high ne, tunda ya kasance kasuwan tana uptrend ne. So amma mu menene abin da zamu yi? Muna 1 hour time frame ne, saboda haka zamu je zuwa 5 minute time frame domin mu nemi trading opportunity ɗin mu. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, wannan shine inda muka samu wannan perfect sweep ɗin kamar yadda kuke gani. So and this is what wannan shine kuma abin da zamu jira a daidai nan wajejen. Idan ku duba yanzu, ga kasuwar nan ta fara tafiya sama. Definitely yanzu a nan wajejen kasuwan ta fara creating ɗin fair value gap, amma har yanzu bai zama complete ba. Menene yasa abin da bai zama complete ba? Saboda har yanzu bamu ga candle na gaba menene abin da ya ba. Saboda haka zamu sake playing. So idan ku duba yanzu, fair value gap ɗin mu ya zama very very valid. So yanzu a nan wajejen muna da POI kala biyu. Idan ku duba, muna da order block a nan wajejen, gashi wannan valid order block ne, sannan kuma muna da valid fair value gap which is sitting somewhere around this place kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan a daidai wannan level ɗin. Gashi nan, wannan shine fair value gap ɗin mu. Saboda haka yanzu a nan wajejen in muka ga dama za mu iya shiga trade ɗin nan a consequent encroachment na wannan fair value gap ɗin. Kamar yadda kuke gani, za mu shiga trade ɗinmu ne a daidai wannan level ɗin, ba wai sai mun jira kasuwa ta zo ta yi mitigating wannan order block ɗin ba, saboda sau tari idan har ya kasance da akwai fair value gap, ba lallai kasuwa ta zo ta yi mitigating wannan order block ɗin nan ba. Saboda haka za mu saka stop loss ɗinmu a daidai wannan level ɗin, sannan kuma za mu yi targeting ɗin candle range high ɗinmu. Idan ku duba, almost 1:3 kamar yadda kuke gani. So a haka ne inda za mu yi executing ɗin trade ɗinmu. Ko da kasuwa ta yi deciding ta mitigating ɗin order block, that is not bad. Idan ku duba yanzu, gashi nan, definitely kasuwa ta zo ta yi respecting wannan fair value gap ɗin. So idan ku duba yanzu kuma, idan muka ga dama za mu iya targeting ɗin wannan high ɗin kamar yadda kuke gani. Ai wannan shine zai kasance mana next high ɗin mu ko? So za mu iya targeting ɗin shi a nan kamar yadda kuke gani. Za mu iya holding ɗin trade ɗin har nan wajejen. Sai dai kuma amma ana yin breaking ɗin candle range high, ka tabbatar da ka ɗan samu wani abu a cikin kasuwa, domin anything can happen in this market. So kamar yadda kuke gani, idan ku duba market ɗin, gashi nan sai da ta yi respecting ɗin wannan order block ɗin. Kun gani, wannan shine dalilin da yasa ban saita stop loss ɗina a daidai wannan wajejen ba, saboda na san akwai order block. A ƙa'ida ma stop loss ɗin namu a ce ya zo nan wajejen. Kun ga kenan inda a ce a nan ma muka shiga trade ɗin namu, risk reward ɗin namu sai ya fi yawa. Sai dai kuma amma gudun kada mu missing ɗin trade, za mu iya shiga trade ɗin, although za ka iya saka stop loss ɗinka ya zuwa hannun wajejen, ko kuma ka saka stop loss ɗinka dai somewhere da zai kasance very very safe kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen we can keep holding the price. Kamar yadda kuke gani, a nan wajejen kasuwa ta yi breaking wannan candle range high ɗin. Sannan kamar yadda kuke gani, na faɗa muku za mu iya holding ɗin trade har zuwa a samu valid break of structure. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, normal za mu koma zuwa 1 hour time frame ɗinmu. Sannan muna komawa zuwa 1 hour time frame. So forget about this first of all. So idan ku duba yanzu a nan mun samu valid kuma perfect candle range theory. Saboda menene? Definitely yanzu a nan mun samu wannan sweep ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan samun wannan sweep ɗin a nan, kasuwan candle na gaba da ya zo ya ba mu range, ya yi sweeping, sannan kuma mun samu wannan perfect candle range theory ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen kasuwan ta yi breaking wannan high ɗin. Let me keep playing it. So tun da kasance kasuwan ta yi playing ɗin wannan high ɗin, saboda haka yanzu wannan shine zai kasance mana next inducement in normal SMC. So amma menene, yanzu anan zamu jira kasuwan ta yi retracing. Muddin ta bamu candle range theory, za mu iya fara trading kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen kamar haka. So idan ku duba yanzu, market ɗin ma ta ɗauki inducement. Wannan shine daɗin shiga trade based on candle range theory kamar yadda kuke gani yanzu. So a nan wajejen kawai ka jira market ɗin ta maka showcasing ɗin valid candle range theory opportunity. So wannan shine ne zaka trading candle range theory. So idan kana da wani question, ka faɗa mun a comment section. Sannan kuma idan da akwai wani abun ma, let me know in the comment. Sai mun haɗu da ku a next video. Allah ya sa mu dace.